A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ɗan sarkin Gobir ɗin wanda ya kuɓuta daga hannun 'yan bindigan da suka kai sarkin na Gobir. Kamar yadda kuke ganin, wannan shine bidiyon nashi a kwance kan gadon asibiti. Ya bayyana akan cewa tabbas Honorable Aminu Boza ne dai ya ba da kwangilar a sace mahaifin nasu yayin da ya ba da miliyan 5. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas Honorable, wasu suna ganin Honorable Aminu Boza mutum ne wanda yake faɗa da 'yan ta'adda, kamata 'yan sanda su kwara da bincike a kai saboda kada 'yan bindigan su yi amfani da wannan damar su haɗa 'yan siyasan faɗa da al'ummar gari. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakken bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, da Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wallahi Aminu Boza sun ka ce mana shi ba su kwangila su kama sarki. Wallahi kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su waɗi, mun ce wa makaji a ce ka ga siyasa ta aka sarki. Wallahi kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce mu san ka ba sarki, sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma in ka azama tara in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi kuma garin nan.
Kamar dai yadda kuka saurara kenan, wannan shine dai jikan sarkin na Gobir, wato Kabiru, wanda aka hada da shi da sarkin aka yi awon gaba da su. Kuma kazalika 'yan bindigan dai suka sako dan nashi, suka sako Kabirun bayan da suka kashe mahaifin. Sannan kuma sai da aka ba su kuɗi kimanin naira miliyan 60 da kuma babura guda biyar kafin nan dai suka amince suka sako shi Kabirun. Sai dai kuma sarkin sun isa ba da gawan yayin da suka bayyana kan cewa sun riga da sun binne gawar tun a ranar Talata. Sai dai kuma dubbanin al'umma dai gani suke fa kamata a kwara rake kwakwaran bincike akan wannan kalaman da Kabirun yayi akan cewa tabbas yan bindigan a gabansa ne suka yi, saboda samu asalin sahihancin zancen. Kamar yadda dai Kabirun ya bayyana kan cewa Aminu Boza ne ya ba da kwangilar kashe mahaifin nasu, wato sarkin Gobir. Dan sarkin Gobir na Sabon Birni ya ce Honorable Aminu Boza shine wanda ya ba da kwangila a kashe sarkin Gobir na Sabon Birni ga mai martaba sarkin Gobir na Sabon Birni, kuma jika ga sarkin Gobir na Madawa da ke jamhuriyar Nijar. Kabiru, wanda ya bayyana hakan a wani faifayen bidiyo da muka sako muku shi mai tsawon mintuna, mai tsawon sakwanni 25, ya ce 'yan ta'addan su ne suka ce an ba su kwangila ne ta hannun Honorable Boza, wanda dan majalisar jiha ne a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wanda yake wakiltar yankin Sabon Birni. Boza dai dan majalisar jiha ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma shine dan majalisa mai wakiltar yankin na Sabon Birni a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, inda ya ba da kwangila akan kuɗi naira miliyan 5. 'Yan ta'addan sun yi garkuwa da mai martaba sarkin Gobir ne na Sabon Birni Alhaji Muhammad Bawa akan hanyar su ta dawowa gida bayan sun kammala taro a gidan sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Sarkin Gobir Muhammad Bawa ya shafe sama da sati 3 da shi da ɗansa, kuma suka ci gaba da gana musu bakar azaba, inda suka nemi da a ba su kuɗin fansa har naira miliyan 60 da kuma babura guda biyar, inda daga bisani suka kashe sarkin Gobir. Duk da sun karɓi kuɗin, amma sun hana gawar shi a yi masa sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Haka dai suka tona rami 'yan bindigan suka yi masa jana'iza, inda dai tabbas wannan abin ba ƙaramin ƙara taro al'umma hankali ba, musamman ma dai sarakunan gargajiya, irin yadda suke bayyanawa tabbas wannan cin mutunci ne. An ci mutuncin sarki, an azabtar da shi, sannan an kashe shi, kuma kazalika an kiya ba da gawar tasa ma balantana a yi masa sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Yanzu haka dai sun saki Kabiru, wanda yanzu haka yana asibiti yana samun kulawar likitoci. Sannan kuma kana dai zuwa anjima dai akwai wasu sauran kalamai daga bakin Kabirun wanda ake so a ci gaba da tattaunawa da shi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha, domin dai zuwa anjima kaɗan za mu kawo muku cikakken wasu sauran bidiyoyi, musamman ma irin yadda aka tattauna da Kabiru in ya ƙara samun lafiya. Tabbas dai wannan lamarin ta'addancin abin ya fara wuce gona da iri, sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun fara bayyanawa kan cewa tabbas kamata a maida hankali sosai akan irin kalaman da wato 'yan bindigan suka bayyana a gaban Kabirun. Wasu dai musamman ma dai a Sabon Birnin gani suke fa tabbas Honorable Boza mutum ne wanda ya kasance yana yana yaƙi da 'yan ta'adda, kuma kazalika yana son ya ga ya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Shi yasa dai suke so su yi amfani da wannan damar su haɗa Aminu Boza da kuma 'yan yankin nashi da yake wakilta na Sabon Birni faɗa. Sai dai wasu kuma suna magana akan cewa ko dai menene, ko da kuwa shari aka masa, to fa kamata a maida hankali sosai domin ganin an kwara da kyakkyawan bincike, domin fa yanzu a wannan duniya mutumin da kake tunanin ba shi zai aikata abu ba sai ga shi ya aikata. Don haka kamata a maida hankali sosai gurin kwakwaran bincike, kuma sannan kada mutane su saurin fusata, su tabbatar da sahihancin zancen, tunda dai Kabirun ne dai ya bayyana da bakinsa, kuma kazalika 'yan bindigan ne su ma dai suka faɗa. Dama dai mutane da dama da sun ce cewa tabbas lamarin da ya sa aka sace sarkin Gobir da kuma yadda ya sa suka 'yan bindigan suka buƙaci wannan maƙudan kuɗaɗe da kuma aka gaza karɓo shi, wasu suna tunanin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, kuma kazalika akwai hannun wasu a ciki. To fa dai yanzu dai ga ɗan majalisa dai ya fara bayyana, yayin da dai mutane da dama dai wasu suna zargin dama cewa can asali ana zargin cewa tabbas dama akwai hannun 'yan siyasa da kuma sarakunan gargajiya a lamarin ta'addancin 'yan bindigan da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne da ya sa suke so a maida hankali domin ci gaba da gudanar da kwakwaran bincike domin samo asalin sahihan zancen, saboda tabbas lamarin kashe sarkin da aka yi abin ya yi gagarumin matuƙar taro al'umma hankali da kuma fusata wasu al'umma. A nan da ke ciki dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma dai ya yi Allah wadai tare kuma da mika saƙon ta'aziyya da kuma bayyana kan cewa tabbas akan mummunan kisan da aka yi wa sarkin Gobir abu ne mai tayar da hankali, kuma za su hukunta duk 'yan bindigan da aka kama da kuma waɗanda aka kama suna da hannu gurin kisan da aka yi wa sarkin na Gobir. Sai dai a halin da ake ciki da yanzu dai dan majalisa dai wato Honorable Aminu Boza shine dai sunan nasa ya fara bayyana a ciki, inda kuma al'umma suke ci gaba da ƙara kira a gaggauta kwakwaran bincike, kuma kazalika 'yan sanda su mai da hankali domin gudanar da kyakkyawan bincike domin ɗaukan matakan da suka dace, domin bai kamata a ƙyale abin a bar abin ya tafi haka banza ba. Kazalika dai shi ma dai wato tsohon ministan sadarwa na ƙasar, shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, shi ma dai ya miƙa saƙon ta'aziyya ga rasuwar sarkin na Gobir da kuma sauran ɗaukacin malamai na sassan ƙasar ta Najeriya. Duk dai sun miƙo ta'aziyya ga sarkin Gobir, yayin da wasu malaman kuma suke cin ƙasa mai tsarki suke ci gaba da yin addu'o'i masu zafi da Allah ya tona asirin duk waɗanda aka haɗa baki da su aka sake sarkin Gobir da kuma waɗanda aka haɗa baki da su ake ci gaba da kashe 'yan arewa da kuma waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci da masu goyawa 'yan ta'adda baya a ƙasar ta Najeriya. Malamai dai a halin da ke ciki dai sun dukufa da addu'a da kuma ƙara kira akan 'yan uwa musulmai su ma dai su ci gaba da gudanar da addu'o'i da Allah ya kawo ƙarshen wa'innan ɓata gari da masu goya musu baya da kuma waɗanda suke taimaka musu gurin ci gaba da gudanar da ayyukan ta'addancin nasu. Don fa ta'addancin da ya kullum ƙara sace-sace ake, kuma kazalika kullum ƙara kashe al'umma ake, kuma kazalika kullum gwamnati ita kuma bayyanawa take tana iya bakin nata ƙoƙarin domin ganin ta shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar. Sai dai kuma har kawo yanzu dai babu wata kyakkyawar sakamako da aka samu, babu wata kyakkyawar sakamako da aka samu daga gwamnati face irin yadda dubbannin al'umma suke ci gaba da gudun hijira saboda halin matsin rayuwa da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A sauraro dai za dai mu so dan Allah da ku yi sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ma su ji halin da ake ciki da kuma kazalika su ma su ci gaba da bayyana mana irin nasu ra'ayoyin tare kuma da ci gaba da ƙasar ta Najeriya da addu'o'i.